Bismillahir Rahmanir Rahim. Labari na kashi na huɗu. Zaune yake bisa three-seater, Hajiya ce ta fito tare da Rumana ta ƙariso falon bisa kafet. Rumana ta zube tana sanye da hijabi, kan tana ƙasa, sai hawaye da ke ambaliya a idanunta. Hajiya ta ce, "To doctor, ga amarya na Rumana, mun baka amanarta." Firgigit ya dawo daga hayyacinsa, domin tun da Rumana ta zauna yake kallon ta, dan ita wata iriyar mace ce da duk wanda yake tare da ita sai ya ji wani abu. Ya ce, "Eh Hajiya, insha Allahu zan riƙe." Sai lokacin Rumana ta iya daga idanunta da suka rine suka canza kala saboda kuka ta cikin hijabin ta kalle shi. Wani kukan ne ya zo mata ganin wanda aka aura mata ya kai sa'an abbanta. Yanzu wannan mutumin aka aura mini wanda ya haife ni? Wani wahalallen kuka ne ya kubce mata har da shashsheka. Da sauri Hajiya ta ce, "Kukan me kike yi kuma Rumana? Haba, ki shiru, ke da zaki gode wa Allah kin yi aure, ga 'yan uwanki nan sai ki musu fatan alkhairi." Kamar almara haka Rumana ke jin zancen Hajiya, sai dai ta san duk makirci ne, domin ko kaɗan a cikin makircin ta bata yi ba. Alhaji ko kasa ficewa uffan ya sai ido da ya bita da shi ya miƙe da sauri. "To mu za mu wuce Hajiya." Ta tashi da sauri ta riƙo Rumana. "To Alhaji." Kuɗi ya ciro wanda shi kanshi bai san adadin su ba, dan ya ta sama miliyan 3 ya ba wa Hajiya. Tana godiya ta amsa. Tashi ya fice. Hajiya ta dubi Rumana cikin nuna isa ta ce, "Dan ubanki salon ki watsa min ƙasa a ido, ki kula, sannan ki dinga ɗiban kuɗin shi kina ɓoyewa, ki dinga aiko min da su." Manya-manyan idanunta da suka cika tab da ƙwalla ta Hajiya da su ta ce, "Me kike bi na da wa'innan aljanun idanuwan naki masu kama da na mujiya?" Rumana ta ce, "Dan Allah ki bar ni na yi wasu anti mai sallama." Bata rufe baki ba saboda mugun rankwashin da Hajiya ta zabga mata tare da mata wani mugun kallo. "Rufe min baki, munafukar banza kawai, dan kin dai abin da nace miki ko?" Ta daga kai. "To mu je, ina jiran ki." Dan suka fice, yana cikin mota yana jiran su. Hajiya ta buɗe gaban motar gurin mai zaman banza ta zaunar da Rumana, tana fara'a kamar har cikin ta ce, "To Allah ya tsare." Nan suka yi sallama, ya hon mai gadi ya buɗe wagegen gate ɗin ya fice. Yana direban amma idan shi na kan Rumana da ke ta kuka. Rage gudun yayi tare da dubanta, ya miƙa mata hanki. Ba musu ta amsa, ta soma tsana kwallata. A hankali ya ce, "Kukan me kike yi?" Shiru tai, domin ita kanta bata san kukan me take yi ba. Kukan an ɗaura mata sa'an abbanta ne, ko kuwa na farin cikin ta rabu da wahalar rayuwa ne, ko kuma na tunanin irin sabuwar rayuwar da za ta faɗa take? Ganin ba ta da amsa yasa ta yi shiru. Ganin ta yi shirin ne yasa ya ce, "Ki yi haƙuri Rumana, na san baki so na, auren dole aka miki. Ki yi haƙuri, ni ma tausayin ki ne yasa na aure ki." Da sauri ta daɗa goge hawayen cikin daddaɗan muryarta da ta rine saboda kuka ta ce, "A'a, ba haka ba ne." Murmushi yayi, "To dan Allah ki daina kuka, hakan ne zai sa na gamsu da abin da kika ce." Ganin ya damu yasa ta daina kukan, domin dama ba ita take yi ba, zuwa yake. Ganin ta daina yasa ya dan samu nutsuwa ya ci gaba da tuƙi. Lokacin da suka isa Zaria, ya tsaya a wani babban restaurant. Duban ta ya ce, "Mu je." Ba musu ta buɗe motar ta bi bayan shi. Menu card ya ba da akan ta faɗi me za a kawo mata, amma take amma ta fake akan ita ba ta jin yunwa. Ganin ta yi faɗi yasa ya yi order chicken nuggets, chicken pepper soup, dambun nama, pizza, sinasar da miyan kayan ciki, sai soft drink irin su ice cream, shawarma, yogurt da exotic da strawberry shortcake. Bayan ba dan taso ba ta ci, sai dan yanda Alhaji ya takura mata. Bayan sun gama ya biya kuɗin da suka fito. Sai da ya sallar la'asar a wani masallaci sannan suka ci gaba da tafiya. Ba wani fira suke ba sai Rumana da take kalle kalle. Shi kuma duk inda suka zo zai ce mata ga guri kaza, ita kuma sai dai ta kaɗa kai kawai. A haka har suka isa Kaduna, garin gwamna. Kai tsaye hanyar Barnawa da ita. Bayan ya yi hon, mai gadi ya buɗe musu dan ƙareren gate ɗin ya shiga ya parking a parking area na gidan, inda motoci ne ke fake burjit kala da kala. Duban ta ya ce, "Mu je Rumana." Rumana daga gabanta yake ta faɗi tunda suka shigo gidan. Ta yi murmushin ƙarfin hali, ta sa hannu ta buɗe motar ta fito tana karewa gidan kallo. Hanyar falon ya nufa, hakan yasa ta yi saurin bin bayansa, har lokacin gabanta bai bar faɗuwa ba. Ba su samu kowa a falon ba, hakan yasa ya zauna ya nuna mata kujera ya ce, "Zauna, bari na je na kira matar gidan." Ba musu ta zauna, shi kuma ya haye sama. Ba su jima ba ya sauko tare da Hajiya, wacce ba musu ta biyo shi. Gaban Rumana ne ya faɗi ganin matar. Ana ta ce, "Yanzu da wannan matar zan yi zaman kishi?" Amma a fili dukunnawa ta har ƙasa tana gaida Hajiya. Murmushi ta tare da faɗin, "Lafiya lau Rumana, ki koma saman mana." Cikin sanyi ta koma ta zauna. Alhaji ne ya fara musu nasiha da faɗin, "Hajiya, ga Rumana nan, duk da na san kin haife ta, amma ki amshe ta a matsayin kishiyar ki, ki riƙe ta amana kamar yadda za ki riƙe su Aknan." Murmushi Hajiya ta yi, "Insha Allah Alhaji, ai Rumana ya ta ce." Da jin daɗin hakan da jin insha Allahu Alhaji, ai Rumana ta cike da jin daɗi kalaman Hajiya.
Ya dubi Rumana, "Da fatan zaki wa Hajiya biyayya, ki ɗauke ta a matsayin uwa. In wani abu na damun ki, ita zaki faɗawa." Daga kai Rumana sai ba tare da ta yi magana ba. Ya dubi Hajiya, "Tashi ki zauna mata ɗakin ta." Ba musu ta tashi, Rumana ta bi bayan ta, sai da ta kai ta ɗakin ta, ta kawo mata abinci da kayan taɓawa, sannan ta fice. Tsaye Rumana tai tana kallon dan ƙareren ɗakin da aka kira da nata. Bedroom biyu ne a ciki manya-manya, kuma dukkan su an cika su kaf da kayayyaki, sai haɗaɗɗen sitting room ɗinta wanda yake ɗauke da dankara dankaran royal chairs. Kicin kuma sai ta fita main falo. Kuka na ga ta sa wanda na rasa ko na menene, sai ma da ta buɗe akwatunan ta da wardrobe da suke cike tab da kaya ta ga kayan da aka zuba nan, wani kukan ya taho mai ƙarfi. Bata taba tunanin wata rana za ta zo za ta wata rana za ta ko kwana a irin ɗakin nan ba. Na ce ai wannan kaɗan ne, sai ma na gidan Mahir ko Tima. Ta jima kafin ta shiga bayi ta ɗauro alwala ta fito, wanda ko iya bayin ka tsaya kallo ya isa ka gaskata cewa mai gidan nan ba ƙaramin kuɗi gare shi ba, dan zama ka iya kiran shi da ɗanyen kankai. Bayan ta idar da sallah, ta jima tana addu'o'i, tana roƙon Allah ya bata ikon yi wa Alhaji biyayya da duk da ba san shi take yi ba. Kan bed ɗinta ta kwanta, ta lumshe both eyes ɗinta ba tare da ta ci abincin da Hajiya ta kawo mata ba, domin ba ta jin yunwa. A haka har bacci ya ɗauke ta. Shi ko ai Alhaji ana can gurin Hajiya ana kashe arnaye. Wan shekari gaba ɗayansu sun hallara a dining table don yin kumallo, har da Mahir da yake tunanin komawa Abuja gobe. Amma Rumana na can na bacci tunda ta yi sallan asuba, ta rabanta da ta yi bacci mai daɗi irin wannan har ta mamanta. Hakan yasa tunda ta koma bata farka ba. Hajiya ta dubi Diyam, "Je ki taso antinku ta zo a yi breakfast." Alhaji ya saurin faɗin, "Ku barta, in ta tashi ta fito ta yi nata ita kaɗai." Murmushi Mahir ya dan ya san dama Hajiya bai kai zuciya ba ganin yadda ta yi da fuska. Tsaki Ziza ta ja tare da ƙara tamke fuska, wanda sai da kowa ya kalle ta. Mahir ya ɗan daure, "Ke kuma tafi lafiya lafiya kike mutane tsaki?" Ta ce, "Ba komai." Nan suka fara karin kumallo har suka kammala, Rumana bata fito ba. Hakan yasa Alhaji cewa, "Hajiya, ni zan wuce, dan Allah in Rumana ta fito ki matsa mata sai ta yi kumallo, saboda na san za ta ce ta ƙoshi." Ba ta yi magana ba har ya tashi ya fice. A nan ne ta ce, "Tab, lallai ma Daddy ba Rumana, Daddy ba Rumana ba, wallahi ko wace ce sai ta yi regretting na auren Daddy da ta." Hajiya ko hawaye ne ya cika mata ido tab. Mahir gudun part ɗin shi ya nufa, hakan yasa Ziza saurin bin bayan shi. Yana shiga ta shigo, ido ya bi ta da shi. "Lafiya?" Ta karaso tana neman shiga jikin shi tana faɗin, "Haba ya MK, yanzu dan na zo wurin ka shine zaka tambaye ni lafiya?" Ya kauce ganin tana matsowa jikin shi, yana faɗin, "No, kawai na tambaya ne." Ta ce, "To zuwa ne ka koya min music." Duban ta yi tare da yin kwafa ya shige ciki, ta biyo shi. Guitar ya ɗauka ya fara kaɗawa, tana tsaye tana kallon shi. Da ya ta nunnuna mata kai kawai take gaɗawa kafin ya mika mata. Take take "Let me take a shower." Da sauri ta ce, "Na zo na raka ka." Wani kallo ya mata da yasa ta amsa guitar da sauri ta soma kaɗawa. Rintsa ido yayi domin ko daƙiƙa yayi mai bayani, ko daƙiƙi yayi mai bayani kamar yadda ya mata ya ci a ce zai iya kaɗawa, amma ita Ziza sam ko iya riƙewa ba ta yi ba. Bedroom ya shige, su ko su Hajiya Mahir na fita a nan ta tashi. "Aiko sai na yi maganin ta, tunda ita mara kunya ce da ta aure Daddy na." Diyan bata ce uffam ba, haka Hajiya ta nufi ɗakin Rumana. Hannu ta sa ta janye glass ɗin windon bedroom ɗin, ta yaye labulayen wanda haske ya mamaye ko ina. Haske da ya kashe ma Rumana ido ne wanda ta ji shi kamar a mafarki, yasa ta buɗe manyan manyan brown eyes ɗinta, ta tashi tana karanto addu'a. Aknan ta gani tsaye ta riƙe kugu sai girgiza take. A sanyaye ta ce, "Ina kwana?" Wani kallo Aknan ta mata sama da ƙasa, sannan ta ja tsaki ta ce, "Shiru Rumana." Sannan ta fi tsaki ja, sannan ta fice. Shiru Rumana ta tana tunanin da alamar yar Alhaji ce, in haka ne kenan zaman gidan ba zai mata daɗi ba. Tashi dai ta shiga bayi ta yi brush, ta wanke sumarta da mayan da wanke kai domin dattin da ya yi ta tsillo wankanta ta fito. Wardrobe ta buɗe ta ɗauko wani lallausan material pink doguwar riga fitted gown ta saka. Rigar ta zauna mata ɗas a jiki kamar dan ita aka yi. Saman mirror ta zama gaban mirror ta milke sumarta da mai masu kamshi da ɗan karen tsada. Tana cikin tajewa a nan ta turo ƙofa ta shigo. Duban Rumana ta da take tajar kai wanda sumar nata yake har gadon baya. Karisawa ta tare da cafko sumar cikin ɓacin rai ta ce, "Wato ke saboda kin raina mutane, tun da za ana jiran ki amma kin shanye mutane ko?" Ido Rumana ta bita da shi ta ce, "Me wato ke kina tutiya kin auri Daddy saboda kuɗin shi ko? Yarinya kenan, baki san da kanki.
Da kanki sai kin yi regretting akan hakan ba. Ta ja tsaki tare da sakin Rumana ta tura ta ta bugu da dressing mirror ɗinta. Rumana ko tuni har ta fara fidda kwalla a kan ta ce, "Kukan me kike yi?" Yarinya kenan, yanzu kika fara, tunda kika ce ke zaki kishi da momi na. Taso mu je, momi na jiran ki. Tashi ta nemi kallabi ta daura da su a sumarta da ya faɗo saman bayanta yana lilo kamar wani jela. Ta yi hanyar fita, a nan ta bi bayanta. Zubewa ta tana gaida Hajiya. Harara ta bita da shi tare da jin tsaki. Sai lokacin Rumana ta sake gaskata mutumin mutum sai Allah a gaban Alhaji ta yi mata faran faran, amma gashi yanzu da bashi ta canza mata. Wayan Hajiya ne ta haururi ta ɗauka da sauri ta yi picking tana faɗan, "Hajiya kenan, duk kin sosa jikin kosa tukunna dai, aikin san yau kwanan ta ɗaya za a yi yadda muka tsara." Ta yi shiru can ta fashe da dariya. "Shi yasa nake ƙaunar ki Hajiya ta, ki gaida min da Sarauda." Hakan yasa Rumana ta gane da Hajiya Maryam take waya, wacce ita ce ta bata shawarar a musguna mata, wanda in dai haka ne an gudu ba a tsira ba kenan. Wai me na tsarewa Hajiya Maryam ne? Ta tambayi kanta. Shiru ta yi domin ba ta da amsa, dan ta yi iya tunaninta bata gane me yasa ta mata wannan tsanan ba. Hajiya ta dawo da kallon ta kan Ruma da ta yi murmushi. "Kin yi babban kuskure na auren mijina da kika, amma ta yi murmushin mugunta. Diyam da ya kanta na kan waya ba abin da ta ce. Hajiya ta nuna dining area, "Tashi ki je ki breakfast, mijinki ya bar sallahu kafin ya fita." Shiru ta kasa tashi. Tsawon da Hajiya ta yi mata ne yasa ta tashi da sauri. Mahir ko bayan ya shirya ya koma falo, a nan ne ya kira Rayyan akan gobe ya shirya su koma Abuja. Bayan ya kashe, duban Ziza ya ce, "Tashi mu je, fita zan yi." Ta ce, "Ina kuma zaka je ya MK?" Baki sake ya ce, "Wai Ziza, an baki tsaro na ne da duk inda zan je sai na faɗa miki? To kamfani na na White Space Global Records zan ni, enough za a bar ni." Da daura fuska ta tashi da sauri. "Wallahi ba haka ba ne ya MK, kawai tambaya ne." Hanya ya fita, hanyar fita yi ta bi shi da sauri. Daidai suna shiga falon Aknan ke faɗin, "Momi, wai ni mai Daddy ya gani yasa ya auri kucakar wannan wacce Diyam ma za ta girme mata? Na san dai ita dan kwaɗayi ta aure shi." Kallon da Mahir ya mata ne yasa ta yin saurin ta mike baki. Ziza ganin Rumana a dining yasa ta yi saurin cewa, "Tab, anti kika barta tana yin break?" Hajiya ta ce, "Bar ta ai, a cikin lesson ɗin da za mu koya mata bar zama da yunwa." Shi ko Mahir ido ya bi gorgeous face ɗinta da shi. She is beautiful as well. Amma sai da dariya ya so ya kubce mishi ganin yar yarinyar da yayin shi ya aura wacce bata wuce 17 years ba. Tambayar kan shi ita ko me yasa yarinyar nan kamar wannan tana ji da kyau da kuma za ta auri mutum kamar yayana wanda yake sa'ar mahaifinta? Da sauri wata zuciyar ta ce mishi, saboda abin duniya mana. Amma ko in haka ne bata kyauta wa kanta ba yanda take ji da kyau ɗin nan ga kurciya. Tausayinta ne ya kama shi tuni ta ga tuna kudirinsa Hajiya a kanta. A ganin shi koma me bai kamata su mata komai ba. Karisawa ya zauna kusa da Diyam. "Haufa Diyam." Ta dago da sauri. "Uncle, so nake ka duba min wannan." Ta miƙa mishi wayan ta ya ce, "To bebin uncle." Rumana kam da kamshin shi shi ya fara ɗauke mata hankali. Jin zazzakan muryar shi yasa ta dago da sauri tana kallon handsome face din shi. Tabbas ta gane shi, mawaƙin nan mawaƙi namba na ɗaya ne mai farin jini dan hutu, domin sa'an da suna yawan sa waƙoƙin shi, videos ɗin shi da audio, suna son waƙoƙin shi sosai. Ita ma tana so. Da ido ta bi shi da shi, wanda duk abin da yake idan tana kan shi, shi ma time to time yakan kalle ta, dan a jikin shi yake ji ana kallon shi. Da sun hada ido sai ya sakin mata wannan best smile din nashi mai rikitar da duk mai kallon shi, wanda yake haddasa bayyanuwar beauty points din shi. Da sauri take ɗauke kai. Bayan isha'i Alhaji ya dawo ɗakin Hajiya ya nufa. Kwance ya same ta, tana ganin shi ta tashi. Ledan da ke hannun shi ya mika mata, ta sa hannu ta amsa tana bin ɗayan ledan da kallo. Tana zaune ya shiga wanka ya fito ya shirya, duk tana kallon shi. Ya ɗauki ledan ya ce, "Hajiya, sai da safe." Baki sake take kallon shi. "Alhaji, ina kuma zaka je?" Juyawa, "Kin manta yanzu kina da kishiya? Ita ma zuwa zan yi da bata haƙƙinta." Amma Alhaji ya saurin dakatar da ita. "Amma me kin ga, gobe ma yi magana, sai da safe." Kai yasa ya fice. Kuka Hajiya ta fashe da shi mai kuna, ta janyo waya ta kira Hajiya Maryam. Tana ɗagawa cikin kuka ta ce, "Na shiga uku Hajiya, na lalace. Ga Alhaji can ya tafi ɗakin Rumana, wai a can zai kwana. Na shiga uku." Hajiya ta fashe da kuka. Tsaki Hajiya Maryam ta ja. "To sai me? Dan me zai kwana ɗaki a ɗakin ta? Ki nuna bai dame ki ba, kina abu sai ka ce ba wayayya ba." "Amma Hajiya, kin san kusantar ta zai." Wani murmushi Hajiya Maryam ta ce, "Sakarya kawai, zo ki ji wani abu." Nan na bar su na fice na leka ɗakin Rumana dan ganin me ke faruwa. Tana kwance sanye da kayan bacci ya shigo da sauri. Ta tashi ta lalubi hijabi ta saka ta tsugunna tana gaida shi. Murmushi kunyar yarinyar na daɗa burge shi. Ya karasa tare da ajiye ledan ice cream daga gasassun kaji ya zauna gefen gadon yana duban ta. Kan tana ƙasa tana faman wasa da fararen dogayen yatsunta hannunta kamar wacce aka ba aikin ƙirga. Cikin kakkausan murya ya kira ta. Dago kai tai ba tare da ta iya amsawa ba. "Na san cewa na miki girma, da wuya ki so ni, amma ina neman alfarma, dan Allah ki ɗauke ni matsayin miji. Duk abin da kike so Ki faɗa mini, ni kuma insha Allah zan miki. A sanyaye ta ce, "Insha Allah." Tashi yana faɗin, "Tashi mu gabatar da sallah." Ba musu ta tashi duk da gabanta na faɗi. Ganin yau tabbas Alhaji da gaske yake ya zo, amma bata iya yin musu ba shi ya sanya. Priyamat ta shimfiɗa, dukkan suna da alwala, nan ya ja su suka yi sallah raka'a biyu, sannan suka yi sallama. Dafa kanta ya mata addu'a, sannan ya janyo leda ya buɗe ido, ya buɗe ido ta rintse, gabanta na faɗi da sauri ta ce, "Na koshi." Kallon ta ya ganin da gaske take yi yasa ya matsar da ledar gefe, yasa hannu ya janyo Rumana ya ɗaura ta a cinyar shi.